Daga Salinga TV da muke gudanar da shirye-shiryenmu a YouTube. Haka dai Allah ya yi maka girma da kuma ɗaukaka, ya maka tsawon rai a duniya, kuma har a yanzu a Najeriya wato jama'a suna ƙaunar ka kuma suna ganin kimar ka. Duk inda aka ambaci IBB sai ka ji an tuno wani aiki na alkhairi da ya yi, ko da kuma lokacin da mutum ba a haife shi ba. Ya kake ji da irin wannan baiwa da Allah ya baka?
Alhamdulillah, ba abu duk sai godiya ga Ubangiji.
Na. Manazarta sun yi itifaki cewa mafi akasarin ci gaba da aka samu a wannan ƙasa tamu Najeriya a lokacin ka ne. Musamman ma muka ɗauko misalai, akwai ababe da dama wanda ke za mu iya ambatawa wanda ke sanannu ne, ma'arufai ne, ana iya ganin su a hanyar ainihin Kano zuwa Abuja da kuma ma kikirar gadan nan ta ainihin Lagos Eko. Yaya kake ji a ranka duk lokacin da ka ji mutane suna ambatan irin wannan ayyuka da kai na alkhairi?
Nakan yi godiya ga Ubangiji da ya ba mu iko muka yi waɗannan abubuwan. A lokacin ana abubuwa ne da ake buƙata. Allah kuma cikin ikonsa ya sanar da mu, ya ba mu iko, ya ba mu halin yadda za mu yi waɗannan. So in na ji mutane na magana ko ni na je na gani, nakan ji daɗi a zuciyata, nakan gode wa Allah da ya ba mu iko muka iya ƙaddamar da wannan.
Ranka da muka duba a lokacin ka dawo da shirkwata na ainihin Najeriya aka yi Abuja, wato ba ƙaramin alfanu ba ne ga ainihin al'umman Afirka gaba ɗaya, ba wai Najeriya ba. To amma manazarta sun tabbatar cewa akwai ƙalubale da ka fuskanta a wannan lokaci. Ban sani ba ko za ka iya tuna wasu ƙalubale da ka fuskanta dawo da shirkwata Abuja a wannan lokaci.
In ka tuna, ban san inda kake ba, 1976.
Ina primary.
Kana firamare? To lalle ba za ka gane ba. In ka tuna lokacin da General Muhammad ya zo mulki, canza mazaunin ƙasar nan, headquarter ta koma wani wuri, daga lokacin shi aka fara. Ya sanya kwamiti suka yi, suka zazzagaya, suka kawo recommendation. Ya gaya mana a ƙasar nan da ya magana cewa ga transition program ɗin shi, za a yi new capital, za a yi wannan, za a yi wannan da sauransu. To mu da muka zo, ɗaya daga cikin abin da muka gani shine dalilan da ya sa ya ce a samu new capital har lokacin da muke tare da muka zo, wannan dalilan they are still valid, suna nan dirim. So muka ɗauka cewa za mu, in Allah ya ba mu iko, za mu ƙaddamar da wannan ƙuduri da shi marigayi Murtala Muhammad ya yi.
Wannan shine dalili. A ranka dai kusa da ƙarshe, idan muka duba a lokacin ka 'yan siyasa ko kuma in ce 'yan Najeriya sun ji daɗin ainihin mulkin ka, akan yi amfani da mafi akasari har aka yi maka lakabi da ainihin Maradona. Ya kake ganin siyasar Najeriya a yanzu?
Yadda take yanzu ba abu ba ne wanda mu dattijai za mu so mu shiga. Sai dai ku yara a dinga rigima da ku, don wasu abubuwan ba za mu iya ba, ko kuma wasu abubuwan ba za mu yarda da su ba.
Ta a ƙarshe ranka daɗe, kamar yadda na ambata a farko ne, Allah ya maka tsawon rai, kuma ittifaƙan kana da al'umma, musamman ma wanda ya shafi 'yan boko, 'yan siyasa, 'yan kasuwa, sojoji. Mafi ko kuma za mu iya cewa wannan ka bai samu wannan baiwa da Allah ya baka ba. Me za ka ce dangane da wannan?
Godiya ga Ubangiji kurin abin da zan ce kenan. Allah na gode maka. A kowane lokaci ina cikin godiya da Allah ya yi. Bayan Allah suna da yawa. In Allah ya zaɓi mutum guda ya yi mishi wani baiwa, ai bai abin da ya kamata ya yi sai dai ta godiya kurin ga Ubangiji.
Gaskiya.